Bukratan wa asila. Taqabbal Allahu minna minkum. Allah karɓi ayyukanmu na alkhairi. Ya Allah, waɗanda suka zauna a wannan masallaci da masallatanmu na wannan ƙasa da waɗanda suka fito suka halarci sallar idi a wannan ranaku, ya Allah kai musu rahama. Ya Allah gafarta musu. Ya Allah, waɗanda suka halarci hawan Arfa jiya, ka karɓi aikin hajjinsu. Mu ko da mu ji, Allah karɓi ayyukanmu. Ya Allah, ka sanya wannan azumi da muka yi ya zama kafara ce gare mu da manyan zunubai da ƙananan na shekara guda biyu. Hakika duk wanda ya addu'a bi idnillah ranar Arfa, Allah ya amsa masa. Allah ka amsa mana. Yau ranar sallah ce, ranar babbar sallah, yawmul hajjil akbar, ranar babbar aikin haji, wanda Imam Ibn Hajar ke cewa ita ce ummul ibadat. Wannan rana, ranar babbar sallah, ta haɗa abubuwa gagarumai manya-manya wanda ba a cika haɗa su a ko'ina ba sai a yau. Ga sallah ta zo, ga juma'a za mu yi ta insha Allah, ga masu yanka. Idan ka tafi kuma can garin Makka lokacin da ake aikin haji, akwai masu saisaye, akwai masu kwalkwal, akwai masu jifan shaidan, akwai masu dawafi, akwai masu sa'ayi, akwai masu sadaka. Kai, a yanzu muna azumi bi idnillah, ba za mu ci abin cin ba har sai mun koma gida. To wannan rana ce mai albarka, Allah ya haɗa mata a guri ɗaya. Amma kada mu sani, daga cikin al'ashrul mubarakat, ranaku guda 10 wanda babu wasu ranaku da Allah ya fi son bawan Allah ya aiki tukuru a ciki, kuma son wannan aikin face a wannan ranaku. To gashi yau ita ce rana ta 10 ta ƙarshe. Wanda ya samu ya samu, wanda bai samu ba sai ya koma istighfari, ya tuba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda mu sani lalle wannan ranaku da muke gani dare da rana, kai ka ce zuruf ne, wato envelope ne, ma'ajiya ce, wata jaka ce ake sanya aiki. Duk aikin da muka yi za mu samu kanmu a ciki ranar gobe kiyama, za mu gansu kamar yadda muka ajiye su ba tare da an canza su ba. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ranar gobe kiyama mutum zai tarar da abin nan da ya aikata nan gaba gare shi. To Allah ka sa mu ga alkhairi a wannan rana. Allah ka sa mu ga alkhairi a wannan rana. Ka sa a ba mu takardun ayyukanmu bayda naqiyya, sahaif a'malina bayda naqiyya, farare tas. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Hakika wannan rana rana ce ta haɗa abubuwa guda biyu. Ta haɗa ranaku guda 10, suna Allah ke ce mana su, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. A tuna Allah, a ambace shi a cikin ranaku guda 13, wato tun daga 1 zuwa 13. Idan ka ƙara ɗaya da yau ya zama 14 kenan. To wannan idan ka duba za ga ambato ne guda biyu. Akwai ambatan Allah mutlaq, shine wanda ake daga 1 na watan Dhulhijja zuwa yau 10. To wannan sunna ce ma'aiki sallam. Sannan akwai ambato da ake kuma muqayyad, wanda aka fara shi tun jiya, tun daga alfijir ɗin ranar Arfa, ba za a daina sai ranar 13 ma sallar asar. To mun haɗa abubuwa guda biyu a yau. Hakika alkhairi na kan alkhairi. Shi sa malamai suke cewa duk mutumin da ya samu daman yanka yayi a yau. To da ka haɗa 10 na Dhulhijja, ka da kuma ayyamit tashriq, ka haɗa ranaku masu falala. A sallam ya kira wannan rana a'zamul ayyami indallah. Wato inda zaka wa ƴaƴanmu quiz, wace rana ce Allah fi santa, suka fi girma a wajen Allah, ita ce ranar babbar sallah. To wannan ranar babbar sallar ya wajaba gare mu mu yi aiki tukuru. Amma idan muka duba me muke yi, yanke-yanke muke, da gashe-gashe, da suye-suye, da hulɗar fatu. Allah ka mana afuwa. Sai ga ranar ta tafi duk ba mu ambaci Allah sosai bai da ya dace. Wani sa'in ma ana sallah mutum yana wajen mai fata. Ana sallar la'asar ko azhar, mutum bai ambato ba, yana sallar ma yana tunanin kada a sace masa fatarsa a waje. Amma wannan rana ce mai albarka, ya wajaba mu koma ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu dinga ambatansa. Mutum ya dinga miƙa, muna da buƙatu a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, mu miƙa su zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda haka wannan rana da muke ciki, rana ta babbar sallah, Allah mun gode maka, mun ƙara mun gode maka da ba mu da ranmu. Akwai wanda suka rasu kafin wannan lokaci, wasu kafin azumi, wasu cikin azumi, wasu kafin wannan sallah. To Allah ya ba mu wannan lokaci, ba mu sani baɗi muna nan ko ba ma nan. Allah ka sa mu dace. Sannan wannan ranaku da muke ciki na yau ta babbar sallah, gobe kuma guda uku, wato 11, 12, 13, ayyamu tashriq, ranaku ne na idi. A sallah muke gaya mana ranar Arfa da ranar babbar sallah da ayyamu tashriq, 11, 12, 13, idi ne gare mu musulmi. Idan an ce idi, kowa san ma'anar idi, ka ci ka sha ka gode Allah. Amma wasu da dama suna ci suna sha ba sa gode Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Kada manta da Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi ya baka wannan raƙumin, Shi baka wannan dabbar, shi baka wannan tufafin, shi baka wannan farin ciki, to Allah ka gode masa. Saboda haka akwai ayyukan da ake a wannan rana, a gurguje za a ambace su. Ana son gaggawa zuwa masallaci. At-tabkir, fastabiqul khairat, ayi musara'a, gaggawa zuwa ga aikin alkhairi. Kar ka bari a fika aikin alkhairi. Mutum ya so kansa. Kada ka ce sallah azhar kai ka haƙura susi, kai kuma daga baya, wai la yu'minu ahadukum. Aikin alkhairi, ka nemi aljanna. Kar ka ce aljanna a ku ku shiga aljanna kuma daga baya. Kai gaggawa, sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Daga cikin wannan, zuwa masallaci da wuri. Imam al-Bukhari ya bawa babi a cikin sahihinsa, ya ce babu at-tabkir ila al-eid, babin da yake magana akan gaggawa zuwa ga sallar idi. Shi yasa za mu ga Saudiya 7 sun yi sallar idi, ko 6:30 sun sallar idi. Lokacin walha yana yi, ai sallar idi. Sannan wannan fursa ce ga mutumin da ma bai so rago ba. An yi sallah ƙarfe 7, sai ka so ragonka. Wani zai yanka, wani yana da ayyuka da dama, wani zai ziyara kala kala. To amma idan aka ce sai ƙarfe 10, ƙarfe 9, za ga lokaci ya tafi, nan da nan rana ta faɗi. Ma'ashal hibba, ana so mutum ya zo masallacin idi. Da ya zo masallacin idin nan, zai zo da wurwuri. Sannan ana so ya zo a kafa in zai yiwu, in ba zai yi hau kan abin hawa. Sannan mutane su zo masallaci, maza da mata, yara da manya. Har Ibn Taymiyyah yake cewa sallar idi wajiba ce, wa in kana shawar ma suna ganin sunna ce muakkada, ba wajiba bace. Amma mai Allah ce? Fasalli bika wanhar. Fasalli bi ma'ana kai sallah, sannan wanhar ka yanka abin yanka. Duk da cewa malamai sun ba tawili akan wannan ma'anar. A yau wannan ran ta idi ran ce da ake so mutum na kabarbari yana ambatan Allah, dinga faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A jinjina sunan Ubangiji, a faɗa a masallatai, a faɗa a gidan daji. Wani gidansa ba a cewa Allahu akbar sai zai sallah. Amma ka faɗi, ka ce Allahu akbar ko da baka sallah, ko da ba lokacin sallah ba ne. In kana cikin mota ka ce Allahu akbar, kana kan abun hawa ka ce Allahu akbar, kana kafa ka ce Allahu akbar. Allah yana so ambace shi, ka ambace shi. Akan me baka girmama shi ba? Bacin shine baka abin da baka nema ba, ya ba mu aron wannan rai, ya ba mu wannan rayuwa a kyauta, ba mu neme ta ba. Allah mun gode maka. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Yau take sallah, Allah mun gode maka. Ranar da ake yanka, wani tun jiya ya fara jin ƙanshin abin yanka. Wani ya sa irin hoton nama na suya, ya ce soon insha Allah. Allah mun gode maka da kama wannan lokaci. Yau a yanka da abin da Allah ya baka, ka yanka abin yankan da abin da Allah ya baka. Duk da cewa dabbobi sun yi tsada, muna ganin ɗan ƙaramin maraƙi sai a ce masa kaza. Kai ka ce ba hukuma, kai ka ce ba musulmi ba ne. A duk garin da suka ci gaba, duk sallah in ta zo ko azumi, ana rage farashin abubuwa. To amma sai ka rasa mu me yake samu. Ko mu ne musulmi, mu muke cika Maka da Madina da umra da aikin haji. Duk juma'a mu ne za mu ɗauko tabarma mu zo masallaci, amma abin da za mu taimaka ƴan uwanmu. Ina mamaki yadda mai kuɗin da Allah ba shi kuɗi zai shiga aljanna yake sakaci da damarsa. Ɗan kasuwan da Allah ba shi dama zai shiga aljanna yake sakaci da damarsa. Malamin da Allah ba shi dama zai shiga aljanna yake sakaci da damar da Allah ya ba shi. Wanda Allah bai ba shi ba, shi ma Allah ba shi damar sai shiga aljanna yake sakaci da damarsa. Ba inda aka samu wannan mafi yawa a sani na sai a Nigeria. Kaka ce ba san aljanna muke ba, amma idan zo mu ne salati, mu ne addu'a, mu ne ɗaurin aure, mu ne istighfari, duk mu ne a gaba, amma a aiki babu. Allah ka gyara mana ƙasarmu, ka gyara zukatanmu. Daga cikin abubuwan da ake so a yau shine ana so mutum yanka dabba, dabba da ya samu. A sallam da ya zo yanka abin yankansa, dhaha bi kabshaini aqranain amlahain, wato yayi layya da raguna masu ƙaho, sannan masu kallo a cikin baki, sannan suna tafiya a cikin baki ko suna zama a cikin baki a bisa wata riwaya. Sallam ya kwantar da su, ya ɗora kafarsa a kai, ya ce bismillahi wallahu akbar, Allahumma hadha minka wa laka. Sai ka ce hadha li wa li ahli baiti in kana da aure. In kuma baka da aure kai yanka, sai ka faɗi sunanka, Allahumma hadha li. Amma kar ka manta ka ambaci iyalanka, kar ka ce Allahumma lili, ga iyali guda 20 a bayanka. Allah ka mana afuwa. Daga cikin alherin da ake so a wannan rana shine a dinga wa wato ‘yan uwa fatan alkhairi da addu'a ta alkhairi da yafe wa juna. Shin za ka ce Allahumma taqabbal Allahu minna minkum, Allah ka karɓi ayyukanmu. Ba dole ba ne sai ka rungume wani, ta ba al'adar bace, amma suna rungume suna wani kuma a miƙa hannu a yi shakin, babu laifi. Amma duk nuna surur ne, al'ada ce. Wasu malaman suka ce sunna ce, amma mafi kauli mafi inganci al'ada ce. In kai baka laifi ba insha Allah.
Sannan mutum ya canza hanyarsa, ka biyo ta gabas ka koma ta yamma. Saboda rahama Ubangiji Allah sanya mala'iku a ko'ina suna nan, suna attendance, wani dan wani ya biyo ta nan. Shin ba za mu so mala'ikatul muqarrabun su mana shaida ranar gobe kiyama? Allah ka sa mu dace. Sannan ana so a ba da abin yanka, a raba gida uku, kai sadaka da kashi ɗaya, kai kyauta da kashi ɗaya, ka ci kashi. Wannan alkhairi ne. A sallama ke cewa fakulu min dhilhijja ila dhilhijja, inda zai yi ma a aje daga dhilhijja zuwa dhilhijja, ka aje naman ka, ka sa a kakile har shekara guda. A ce fatibu biha nafsan, ku faranta wa kawukanku da ita. Nama akwai alkhairi. Suka ce sarkin abinci, in babu shi wani baya ci. Allah ka sanya mana albarka. Daga cikin abubuwan da kuma nake so ne kawai na nasiha shine abin da ya addabe mu a wannan lokaci. Ga ƙoƙarin san ibada nan nan sai mu ruguza. Wani ya target yau ranar sallah zai je disco. Babu disco a Qur'ani ko hadisi. Zai je rawa, babu rawa a cikin Qur'ani ko hadisi. Babu jin kiɗa irin na zamani a Qur'ani ko hadisi. Kawai kiɗan da sallam ya halatta shine dab dab dab, irin kiɗan yara, ba manya ba, ba samari ba, in yara 'yan mata. A sallam ya juya kansa bai hana su ba. Sai na Abubakar ce a ya ce amma zamiru shaitan fi baitin sallam, kiɗan shaitan a masallacin a gidan ma'aikin sallam. Sai da Abubakar ya hana su. A sallam ya ce a ba su. Ta ce yau ranar idin su ce, babu laifi in yara suna yi a ba su. To amma abin takaici, yaran mu sun za su tafi tiga, za su tafi gurare na saba Ubangiji da guraren da ke bai dace a je ba. Wani ma ya kunna music a gidansa yana ji, ya ce ayi ranar sallah ce. Hakika wannan tauye imani ne, yana kawar da imani, yana sa zuciya ta kekashe ta manta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da cikin kuma abin da ba a so a yi shine mutum ya ɗauki wasu abubuwa wanda ba sa cikin sunna. Kamar idan an zo wannan masallaci ana jin liman yanzu, babu laifi mutumin da yake ambatan Allah ko ladan ko mataimakinsa ya sanar ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Amma ba a ce ayi tare da shi ba, ko ba a ce ayi da sauti ɗaya ba, kowa ya da kansa. Iya rofin da kai, siratsi naka ne nawa ne, kowa da kansa zai wuce, kowa littafin ayyukansa nasa ne, ba a ce ayi jama'atan ba. Inda ake jama'atan wajen koyarwa, to in kowa ya iya sai kowa ya nasa. Sannan bai halatta mutum ya yanke faratansa yau da safe, ya aski, ya gyaran fuska, zai to idi inda zai yanka. Asalin ke cewa idan Dhulhijja ya shiga, san ɗayan ku ya niyya zai yanka, kada ya cire gashinsa ko aka yi fansa ko kuma fatarsa daga cikin wani abu. Wato ma'ana kada ya yanke komai har sai mutum ya yanka abin yankansa, sannan mutum ya yi aski ko yanke farcinsa. Yana daga cikin abubuwan da ake aikatawa wanda suke ba su dace ba, al-israf, almubazzaranci, imma a tufafi ko a cin abinci ko abin yanka. Shanu biyu, raguna biyar, su nawa ne a gidansu? Su 10. Babu laifi, wa ma bi ni'mat rabbika fa haddis, kai ko ya sani, amma abin yayi yawa. Inda zai duba makwabta, akwai wanda su ko kanshin gashin buzu babu, ba shi da yadda zai yi. Yana da ɗan 15,000, ya ji aka ce ɗan ragon da gaya masa aka ce 35,000, dole ya dawo gida, dole ya dawo ya haƙura. To shi wannan ga shanu kowane sa 300,000 ko fiye, shi kansa ragon 150,000 shi kaɗai yana muzurai. Subhanallah. Amma da zai raba wannan, ya rarraba 'yan unguwansa raguna, ya samu dama. An salam ke cewa fi kulli sufatin min sha'ra hasana. Idan ka yanka abin yanka, suka ce malala gashin tunkiya, to wannan gashin rago, kowane gashi ɗaya kana da lada ɗaya. Wannan ba alkhairi ba ne? To sai ka samu mutane irin mu guda 10 ka ba su raguna, ya kake gani? Alkhairi kan alkhairi. Wanda ba sa kunna wuta a gidansa sau uku, ka ba su wannan raguna, shi ba kanka sau katan sa. Wallahi mutum ma wani alhajin ma baya cin loma biyu, saboda an hana yi cin me jan nama. Irin mu 'yan shekara 40 da 50 ana cin nama sai dai fari. To haka wannan hadari ne babba. Yasa nake cewa wasu da dama Allah ba su dama shiga aljanna sun manta, ko ba sa gani. Ga wani bakan matar sarki da ido, duke ka wallahi aljanna ce. Suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri, ilimin ka wallahi aljanna ce, don ka ɓoye fa ka rasa. Shi kun da Allah bai bashi ilimi, bai bashi dukiya ba, shi ma hanyar shiga aljanna ce, ya bibi wannan hanyar. Fa atba sababa, ka nemi hanyar shiga aljanna, ka nemi hanyar samun ilimi, ka nemi hanyar samun arzikin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan kai haƙuri akai, Allah zai baka. A ƙarshe, ma'ashal ahibba, ina mana tsokaci game da wannan rana ta tarihi wanda ba ma fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sake karrara ta, ya sake maimaita ta. A ce ga lokacin aikin haji, ba waɗanda suka zo aikin haji sai 'yan garin.
Su ma aka tsatsakuro, aka hahaɗa. Sannan aikin hajin babu nishaɗi. Wallahi aikin haji mutum ya kashe kuɗinsa, ya sha wahala, a matse shi, ga yunwa, ga wahala, ga zafin rana, babu AC, sai ga yana hawaye saboda imani. To amma yanzu an sa AC a harami, in ka zo za ka yi hawayen ma sai AC ta ɗauke hawayen. Ka fita ka ci kayan daɗi, ciki ya cika, yaushe hawaye zai zo? Kana ta gyatsa. To wannan mota suke zindime miya, ga AC a ciki, an kai su wani ɗaki su kaɗai, ga abinci na alfarma, kuma an ce an zo aikin haji. Ranar Arfa da ake so mutum ya ɗaga hannayensa bayan la'asar, Allah tabaraka ta'ala yana zuwa yana tsinkaye a saman Arfa, ya fifita 'yan Arfa ga mala'ikunsa, ya ce wanda sun zo ƙasa ƙasa, ƙura ƙura, suna buƙatar gafarta, ku ce na gafarta muku. Ana so mutum ya dinga zubar da hawaye, yana kuka, yana kuka. To wannan wani kuka zai? Ya ci ya gyatsa, ya ci kifi, ya ci gashashe, ya ci farfesu, ya ci masha Allah. Amma Allah ne ya bayar, zalika fadlullahi yutihi man yasha. To amma dai irin wannan su daga gansa dawafi a jejjere, wannan maslaha ce, maslaha ce, amma babu gardin imani da nishadi wanda sawa aikin haji zai gani kamar da aka yi bana. To hakika wannan musiba ce, musiba ce. Allah kada ka sake kawo mana ita. Gashi akwai wanda suke so su je bana, Allah ya hana su, suna je suna gani da kuɗin amma ba ka je ba. To ashe wannan ibtila'i ne babba. Akwai wanda yake tun da ke shekara 30 bai taɓa in zuwa aikin haji ba sai bana. To Allah kan wanda corona wanda suka fito ita dan su gwada mutane, su durkusar da wasu ƙasashe, su daga wasu, ya Allah ka wannan maganin su. Wanda suka sanya ta dan gwaji, za a sake turo babbata, Allah ka mana maganin su. In ma da musulmi a ciki, Allah ka shirye shi. In kuma arna ne, ka nuna musu hanyar musulunci, in sun ki, Allah ka hallaka mana su gaba ki. Tabbas kowa zai mutu, kuma kowa da irin mutuwarsa. Ya Allah ka ba mu shahada, ya Allah ka ba mu shahada, kar ka sami hasarar wannan lokaci da Allah ka ba mu. A ƙarshe nake cewa a wannan rana ya waje mu dinga kawo mu addu'a. Muna cikin matsatsi, muna cikin matsi, muna cikin musiba da bala'i. Mu dinga yi ƙasar mu addu'a, mu dinga shugaban mu addu'a ta alkhairi. Allah shiriwa ne, Allah shiri shugaban mu kaza, Allah shiri malam kaza, Allah shirye ni, shirye kai, shirye ki. Wani alkhairi ne babba. Da a ce duk za mu haɗu muna junan mu addu'a, sai Allah ya amsa maka, ya amsa mun, ya amsa musu. To amma yanzu duk abin mu ya addabe mu, duk matsalolin sun addabe mu, rasa yadda za mu yi. Ya Allah, ga mu gare ka, mun ɗaga hannayen mu zuwa gare ka. Ya Allah, kai mana afuwa, ya Allah, kai mana afuwa, ya Allah, kai mana afuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad wa qulu ma tasma'un.